Abubuwa guda huɗu kar ka yadda ka yi wa mace. Na farko shine kar ka ringa cewa, misali, mace ta daina kiranka, ta daina ɗaukan wayanka, in ka yi chatting ba ta reply, ta daina damuwa da kai. Kar ka ringa tambayanta, yanzu ma da kina kirana muna gaisa, idan na yi text kina reply, amma yanzu kin daina, kin ma daina sona. Anya me na miki ne kam? Kar ka yi wannan tambaya because mace ta san me take. Tana amfani da wani method na pull and push, pull and push, pull and push. Sannan kuma tana da abandon mindset. Zan maka bayani. Misali, ita mace, especially 'yar shekara 16, 17, 18, 19, tana da wani tunanin cewa maza da yawa suna binta. Tunda maza da yawa suna binta, shine ka ringa kiranta ba ta ɗauka kuma tana gani. Kuma a haka ba wai a tunaninta cewa ka ringa binta a haka kana shan wahala a soyayya, saboda ka ce kana son ta. To dole ka wahala a soyayya. Tunda dai maza da yawa suna son ta, kai ma sai ka wahala. Maza da yawa suna son ta, to dole kai ka ce kake so na, to dole sai ka wahala. Na biyu kuma tana amfani da wani pull and push. Tana so ta sa ka ka damu da ita, ka damu da ita. Shine ta pull kenan, ta daina kiranka, ta daina ɗaukan wayanka, ta ga message a WhatsApp blue ba za ta yi reply ba. Yanzu can an jima sai ka zo ka kira ta maka, sai ta ɗauka. Kuna cikin magana ce bari ta kira ka, ta yi me? Ta yi push kenan, ta yi push ƙwaya ɗaya. Wato ta ɗan ɗauki wayanka, kun yi magana da ita, ka ji daɗi. Can an jima kuma za ta daina, ba ta daina ba kuma. Sannan again, abin da nake so ka fahimta shine macen da ta daina girmama ka tana gwada ka ne. Macen da kaga da tana baka girma amma yanzu ta daina, ta maka wani abun rashin ɗa'a, tana gwada ka ne. Idan ka ne, kamar yadda na ce maka, never ever reward a bad behavior but always reward a good behavior. Duk lokacin da mace ta yi abu mara kyau, especially na rashin girma, na ce maka girma yana cikin muhimmancin abu da namiji yake amfani da shi a soyayya. Idan mace ba ta girmama ka, ta daina son ka. The moment mace ta maka abu rashin girma, kar ka yarda da shi. Ka yi withdraw attention ɗinka, ka yi addressing ɗin wannan issue, ka ce ba za ka taɓa tolerating ɗin shi ba. Daga nan ka yi shiru kawai, sai ka yi withdraw attention ɗinka sai ran da girman ka ya dawo. Kar ka yarda da shi, saboda idan mace ta daina baka girma, ta daina son ka kenan. Sannan again, abin da nake so ka fahimta shine lokacin da kuke soyayya da mace, dole ne at least za ta baka chance. In dai mace tana son ka, je ka ringa gaishe da 'yan uwanta, saboda me? Tana son ka. Duk lokacin da ka ga mace tana ɓoɓɓoye maka 'yan uwanta, ba ta so ka gaisa da su, to dalilin a nan shine me dalilin? Tana nuna maka cewa ƙila wani ya je ya yi tambaya a gidansu ne, ba ta so ta kawo ka saboda me? Kar a ɗauke su mayaudara. Za ta ringa ajiye ka kai a plan B. Maybe idan bai zo ya aure ta ba, sai ta zo ta introducing ɗinka. Amma yanzu ta riga ta gabatar da wani a gidansu. Za ta ringa ce maka kar ka yi gaggawa, ka yi haƙuri, ka zama mai haƙuri. Ƙarya ne, ƙila wani ta introducing ɗin wani a family su. Again, hankalinka ya zama cewa worry. Duk lokacin da kaga kana soyayya, kana worrying cewa ta yi posting ɗinka a social media, a Facebook saboda mutane, a WhatsApp story naka a ringa kallon ka saboda mutane su san ka. Me shi ba soyayya yana nan natural ne a zuciyar mutum. In mutum zai maka abu, ba sai ka gaya mishi ba. In za ta saka a hoto tana son ka, za ta saka a hoto. You understand? Dalili da mace ba za ta saka a hoto especially a WhatsApp story ɗinta ba, dalili guda biyu ne. Akwai wayansu wanda har yanzu suna son ta, suna tura mata kati, data, kuɗi. Idan ta sa suka gani, ba su ƙara tura mata ba, za su tambaye ta waye ne, kuma ba za su ƙara tura mata ba. Za su yi bincike su gane cewa kana soyayya da ita, ba za su tura mata ba. That is na farko. Na biyu kuma shine, ka san especially ita mace in ba ya tabbata cewa yanzu ka zama mijinta ba, ba ta yarda ta posting ɗinka ba, because kamar yadda na gaya muku cewa ita mace ba ta soyayya da mutum ɗaya, tana soyayya da mutum biyu zuwa uku. To har yanzu in ba dai an ce wannan ranar aurenka ba ne, ita a tunaninta komai zai iya faruwa. To idan aka san cewa tana soyayya da wannan, kafin nan ta zo ta cire wannan tunanin cewa yanzu ba ta tare da kai, za ta ɗauki lokaci mai yawa kafin ta yi bayani. To ita kuma ba ta son haka. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.